Matakin da Kawu ya rinka ɗaukawa a majalisa na ya kare ni. In na faɗa a rigima, ya je ya sa baki. In na yi abu ba daidai ba, ya je ya taimaka ya gyara min. Duk wani abin da zai cutar da ni, sai kaga Kawu ya je ya. To, ban taɓa fitowa na nuna wa mutane wannan ba. Ina wa Kawu fatan alheri, Allah ya sa ya ɗaure akan wannan kujerar. In kuma yana sha'awar second term, Allah ya bashi. Babu wani abin da nake buƙata.
Za ka bashi gudunmawa ko da ta kasance ba jam'iyyar ku ɗaya ba?
Zan bashi gudunmawa, balantana ma jam'iyyar za ta zama ɗaya.
Ya yi abubuwa da suke da alaƙa da cin amanar jam'iyya da tallata ɗan wata jam'iyya ba nasa ba, ba ɗan jam'iyyarsa ba. Duka wannan abubuwa sun mana rashin nuna mana rashin jin daɗinmu da kuma damuwanmu.
Honorable Abdulmumin Jibrin Kofa, wakili ne kai ga al'ummar ƙananan hukumomin Kiru da Bebeji. Daga motsin da kake yi na gudunmawa ga al'ummar da kake wakilta, ma'ana Kiru da Bebeji da kewayenta, sai wasu ke ganin kamar wani motsi ne da ya wuce tunanin wakilcin waɗannan ƙananan hukumomi kaɗai. Magana ake ta kujerar sanata.
Ai wannan tambayar da kai yana da ma alaƙa da bayanin da na yi akan rigingimun da ake da ɗan wannan group ɗin da ake ciki, da Kawu ke ciki da sauransu. Ni ma ai ana sa ni cikin wannan group ɗin. Kuma ni kaina abin yana bani mamaki, ina gani a social media a Kano ma in na shiga za ga akan hanya mutane suna ce da ni sanatan gobe, sanatan gobe, sanatan gobe, sanatan gobe.
Ashe abin ya kawo ga kunnuwanka.
Sosai. To, a Bafayo, ba na neman sanata, ba na son sanata, ba na sha'awar kujerar sanata. Kuma ma da abin zai zo da sauƙi, da zai zo da sauƙi in ba dan Kawu ne yake kan kujerar ba. A yadda muke da Kawu, na ɗaya ma kenan na gaya maka ba na son ma kujerar. Amma na biyu, ban taɓa neman kujerar da Kawu yake zaune a kai ba.
Dalili?
Akwai girmamawa tsakaninmu, akwai mutuntaka. Bari in baka tarihi, mutane da yawa ba su sani ba. Ni da Kawu fa muna faɗa, muna samun rashin daidaituwa sosai. Ko cikin rigingimun nan da aka yi gaba ɗaya, ai ana ganin mu cewa tare ne duka mu muka shigo ko? To akwai abubuwa da duk mun yadda haka ne. Akwai wuraren da ni da shi mun sha bamban. Shi ya ce ga tunaninsa, ni in ce ba haka ba. Haka zalika shi ma Kabiru Alhassan, haka zalika shi Ali Madaki ko Abdullahi Rogo. To a 2011 da aka zaɓe ni, da Kwankwaso ya shigo da ni harkar siyasa, muka ci zaɓe. Lokacin da aka yi min ciyaman na kwamitin kuɗi, Kwankwaso ne ya gaya wa Tambuwal, ya nemi alfarma, ya ce a yi min ciyaman na kwamitin, ya ce a yi min alfarma, naɗa min, a bani Kwamiti.
kwamitin kuɗi.
Kowa ya san alakan wan Tambuwal da shi Kwankwaso, saboda haka Tambuwal yana kaman ƙani ne wajen Kwankwaso. Shikenan, suna magana, Tambuwal sai ya aika a kira ni. Sai na zo na gan shi, sai ya gaya min, ya ce sun yi magana da Kwankwaso. To bari in gaya muku wani abu, yau duniya za ta san wannan. A wannan lokacin, in ban da Allah, mutum ɗaya ne zai iya hana ni samun ciyaman na kwamitin kuɗi. Mutum ɗaya duk duniyar nan.
Shi ne wa kenan?
Kawu. Ka san me yasa? Kawu daga cikin 'yan majalisu a wannan lokacin, in za ka ƙirga mutum ɗaya, biyu, uku wanda suka kawo Tambuwal, Kawu na cikinsu. Saboda haka gwamnatin su Kawu ne.
A majalisa.
Eh, ka ɗauke ta kawai. Ka ɗauki maganar da na gaya maka, wannan gwamnatin Kawu su Kawu, za ka iya ce ma Kawu ne ya kawo gwamnatin, gwamnatin su Kawu ne. Saboda haka in Kawu baya so a wannan lokacin, ba za a bani ba. Amma haka kawai Kawu kawai jininmu sai ya haɗu da shi, sai ya haɗu da nashi. Kawu haka kawai yana so, haka kawai bai taɓa sani na daga ko'ina ba. Ya ce wannan yaron yana da potential, haka yake cewa, sai ya rinka gaya wa mutane cewa ɗan yaro ni ban san ya aka yi wannan ba da sauransu. Kullum sai ya ajiye ni ya rinka min tambayoyi, ina kai makaranta, ina kai kaza, ina kai kaza. Sai na ga ya ɗauko wannan tunanin ya ga cewa na yi girma a majalisa. Sai aka zo aka yi ta rigima. Abubuwan da ya faru na sani, ai naɗa ciyamomi a majalisa ba ƙaramin rigima ake ba in aka je wajen kwamitin. Wallahi rigima aka yi ta yi don ba taɓa yi ba. Na zo hawa na na farko.
Shiga ka farko.
Na farko a ce a ɗau kwamitin kuɗi a bayar.
Masu gidan rana.
Tambuwal ya san Kwankwaso ya riga ya nemi alfarma, amma ai akwai mutane a fadan ai waɗanda suka kawo gwamnatin. Saboda haka da aka je ana ta rigiman, Kawu ne ya tsayi daka. Kar ka manta fa akwai mutane fa lokacin da suka fi ni fa, duk fa akwai su Faruk Lawan.
Kuma 'yan jam'iyyar Kawu.
A'a, akwai su Faruk Lawan, akwai su Alhassan Ado.
Kai ga ka zo daga PDP.
Akwai su Usman Adamu. Amma Kawu ba ƙaramin bakin jini ba a wannan lokacin ai akan matsayin da aka bani. Ni fa na gaya ma wannan gaskiya fa nake gaya maka abin da ya faru tarihi, ka san mutane duk ban san tarihi ba. Aka yi tarjima a cikin wannan mitin akan kujera na. Kawu ya ce dole sai an bani. Sai aka fito ranar da za a bada kwamiti da suka fito daga mitin na ƙarshe, ba zan taɓa manta ba wannan labarin, ban taɓa ba kowa ba domin ba a so a faɗa sai speaker ya je ya announce. Suna fitowa kawai ni na zo zan shiga can ba, sai na gan shi yana dariya kawai, sai kama hannuna, sai ya riƙe hannuna, sai na ce, "Me aka bani?" Sai dariya, sai ce, "A je ka jira, speaker zai announce." Kawai sai ya wuce. Da ya wuce kawai sai dan dawo baya, sai ce mun baka finance. To kaga daga wannan lokacin har yau duk matakin da Kawu ya rinka ɗaukawa a majalisa na ya kare ne. In na faɗa a rigima ya je ya sa baki, in na yi abu ba daidai ba ya je ya taimaka ya gyara mun. Duk wani abin da zai cutar da ni sai kaga Kawu ya je ya. To ban taɓa fitowa na nuna wa mutane wannan ba. So haka in na fito na ce ba na ma son kujeran, musamman ma dan Kawu ne yake kan kujeran, mutane ba za su gane ba. To shi yasa ya zama tilas in sa mutane su gane cewa ga dangantaka na da Kawu.
Idan misali a tafiyar Kwankwasiya aka zartar da hukunci cewa yau Ƙofa muke so ya fito ya takarar sanatan Kano ta Kudu, tattare da cewa Kawu yana kan wannan kujera kuma yana nema.
Ba zan yi ba.
To ai ka ce Kwankwaso zaka bi.
A zan bi Kwankwaso.
To buƙatar Kwankwaso na cewa takara yake so Ƙofa yi kujerar sanatan Kano ta Kudu.
Na san ma ba zai kai nan ba. Kwankwaso Kwankwaso zai ji magana na. Kwankwaso na jin magana na ai. Yana ƙauna na. In ne masa bayani, yana da wuya in ɗauki magana 10 wa Kwankwaso in kai masa wajen buƙata bai ce min a approve tara ba, yana da wuya. A nan nake jan hankalin jama'anmu magoya baya a Kiru da Bebeji, a Kano ta Kudu, Kano ta Arewa, Kano ta Tsakiya, da suke yawo da wannan salau na sanatan gobe, sanatan gobe, don Allah don Annabi su daina. Ba na so, ba na so. Don Allah duk mutumin da ke ƙaunana ya daina, ni ba na son wannan salon. Ra'ayina na son Kawu akan wannan kujera, kuma duk abin da za mu yi mu ga cewa Kawu bai bar tafiyar nan ba, za mu yi, kuma insha Allah zai bar tafiyar ba. Duk mutanen da suke sanatan gobe, dan darajar manzon Allah su daina.
Baka buƙata.
Ba na buƙata. Ni kuma ina wa Kawu fatan alheri, Allah ya sa ya daure akan wannan kujerar, in kuma yana sha'awar second term Allah ya bashi. Babu wani abin da nake buƙata.
Za ka bashi gudunmawa ko da ta kasance ba jam'iyyar kuɗi ba?
Zan bashi gudunmawa, balantana ma jam'iyyar za ta zama ɗaya.
Ba dakatarwa ba ce ma, kora ce, saboda ya yi abubuwa da suke da alaƙa da cin amanar jam'iyya Da tallata ɗan wata jam'iyya ba nasa ba, ba ɗan jam'iyyarsa ba. Duka wannan abubuwa sun mana rashin nuna mana rashin jin daɗinmu da kuma damuwanmu. Kuma bugu da ƙari, ya ma ce zai iya aje jam'iyya. Da wannan muka duba, da kuma muka duba record, sai muka gama baya biyan kuɗin ka'ida na wata-wata da ake biya na jam'iyya. Wannan shi dalilin ya sa muka ce za mu kashe kotu domin mu karɓo haƙƙinmu, domin wannan muhimmin kuɗi ne, bai kamata mu wasa da su. Mutum da ya ci zaɓe a jam'iyya ko ba biyan haƙƙi, dole a kashe kotu ya biya wannan haƙƙi.
To amma misali, akwai ka'idojin da aka bi na wajen korar ɗan jam'iyya kamar yadda doka ta nuna? Wani dokoki aka bi da tsarika?
To, na farko, mutumin da ya shiga jam'iyya, ya shiga ta kafa yaɗa labarai, ya ce yana tallar yana jam'iyya A, ya je yana tallar ɗan takarar jam'iyya B. Wannan ba ƙaramin laifi bane a constitution ɗin jam'iyyar mu ta NNPP. Na biyu, da kansa ya furta ma cewa zai iya ajiye jam'iyyar nan. To kaga ai wannan duka contempt ne, kuma abuse of constitutional right ne na party, sannan kuma insubordination ne na governance, sannan kuma duka is in line with cheating and deceiving. So going by that, dole jam'iyya has to take a drastic action on him. Sannan kuma da kuma define kin biyan levy na jam'iyya da ake biya, monthly dues da ya kamata ya biya, almost to 20 to 18 good months bai taɓa reflecting in the book of revenue ɗinmu ba. So for that reason, dole mu ɗauki irin wannan mataki a kansa. Ai wanda ya yi abun da bai sani ba, shi ake kafa kwamiti a kira shi a ji me yasa, me ya kai shi ga yin wannan abun. Amma mutumin da ya yi ta'adi a kafa yaɗa labarai, ka ɗauka wannan ma kuskure ne a talabijin da ya yi, sai kuma ya fito ya sake maimaita irin wannan biyu ma da wancan nan, kuma jaridun ƙasa suka ɗauka, misali irin su Daily Trust, su zai suwaye suka ɗauka cewa I may likely dump NNPP. Da kaga bishar sun cika na rashin amfaninsa a wajenka, na rashin darajarsa a wajen jam'iyyarsa. So dole ne ka ɗauki mataki ka dakatar da shi, ka kore shi, kuma sannan ka kai shi kotu domin ya baka haƙƙin jam'iyyar da take masa.
Misali, kun karɓi koke daga mazaɓarsa cewar ya yi waɗannan laifuka wanda ya saba da kundin tsarin mulkin jam'iyyar NNPP gabanin ɗaukar mataki?
Ba kana magana abin da aka yi a ɗaki kenan, ko a buhu ko a cikin duro. Wani abin da aka ce gashi a kafa yaɗa labarai, ka gani, na gani, sun ji ya ji ya gani shi ma, ai baka da buƙatar wani a kama koke. Ai koken kai akan kama da kanka ma, kai ma ya kamata ka koka.
To amma misali, ba za a iya cewa a matsayinsa na kusa a Kwankwasiya, kamar yadda a hirarrakinsa ya bayyana cewar ya tallafi tsarin, ya yi wa duk tsarin abin da ya kamata, wani mataki da kuka ɗauka ba zai zama wato wani ƙalubale ba?
To, na farko, kuma maganinsa a matsayin kusa, amma tsarin ne kusa, domin ba don tsarin ba da ba zai zo ba. A baya duk da yake kusa ɗin har ya tsaya, tsarin ya kada shi bai ci ba, amma da ya tsarin da ke tsarin shine kusa, ya kaga ya tsaye da shi zaɓe kuma ya ci. Akan haka ya zamu ce shine kusa, tsarin kuma shine katako? Ai ba zai ba. Shine katako, tsarin kuma shine kusa, kuma ba zai kusa ta huda shi ya biya haƙƙinta ko alƙalai su ɗauki mataki a kansa.